Tambaya ce da ta shafi layin gado. Babba ne ya turo ta, ba yaro ba. Ya ce akwai wani mamaci ya rasu. Lokacin da shi wannan mamaci ya rasu, yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan kuma sun zama ba iya maza ba ne da mata. To, lokacin da ya rasu, sai zama a cikin ‘ya'yan akwai wanda suke cikin wasu abubuwa, idan gidaje ne suna cikin gidajen da ya rasu ya bari, idan gonakai ne suna noma gonakan da baban ya rasu ya bari. A taƙaice ne kawai ya ce a cikin 'ya'yan akwai wanda suna amfani da abin da shi wannan mamacin ya rasu ya bari. A shi bai specifying ba, ni ne nake da mutane su fahimta. A daidai lokacin ya ce to kowa daga cikin 'ya'yan yana so a raba waɗanda su ba sa cikin wannan a gadon suna zanne, ba za mu ce kowa ba kenan ba. Wasu daga 'ya'yan da gadon su wa'incan suke zanna a ciki, su 'yan uwan nasu suna son a raba, amma kuma wa'innan da suke cikin gadon suke zanne, in gida ne in gona ne suke nomawa, sai suka nuna musu ba za a raba. Sun yi sun yi a raba, kuma su wa'innan ba su ba da ƙofar a raba. Ya ce to wannan yaya hukuncin su wa'innan mutane da suke zanna a cikin haƙƙin wa'innan 'yan uwan nasu, ba su bari an raba gadon ba? Wato abin mamaki da wannan tambayar, tambaya ce wanda tana da ishkali, tana da rikitarwa ƙwarai a cikinta, wanda da yawa daga cikin mutane ba su ganewa. Malamai sun gane, amma wanda ba malamai ba ba su ganewa. Menene abin da mutanen ba su ganewa? Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal lazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su sani suna cin wuta ne a cikinsu, kuma da sannu za su shiga wuta. Da yawan mutane sai suka ɗauka cewa abin da Allah yake magana a nan, a bar maka ƙananan yara ka kwashe dukiyarsu ka cinye, ita ce abin da Allah yake magana a nan. Wasu kuma da yawa sai suka ɗauka ana nufin ka sai da gidajen marayu ko kai wani abu da shi ka hana su, wanda kwata-kwata ayar ba iya abin da ta kunsa ba ke. Duk wanda za a rasu a bar ku kai da shi tare, ai daga babanka ya rasu ka zama maraya. Mun fahimta? Ba ka da uba. Sai dai domin kada a kashe zuciyar mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce, a la yutma ba'da al-bulugh. Manzon Allah ya ce bayan an balaga babu wani maraici. Saboda me? Kar ka ji a ranka wai kai yaro ne ka kashe zuciyarka. A nan gurin da yawa daga cikin mutane Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaddara mahaifansu su rasu, sai ka ga wani babba daga cikin gidan ƙwaya ɗaya ya yi aure, ya zanna shi da 'ya'yansa a cikin wannan gadon nasu. Duk juyin da za a yi, kowa yana tunanin kar ya mar magana ya ce a raba, ransa ya ɓaci.
Su kuma suna takura, suna buƙatar gadonsu, shi kuma azzalimi ya ƙi ya ba su. Dan zalunci ba yanda za a yi kasan haƙƙi ba naka ba ne ka hau ka danne, kuma wai ka ce kuma wato mutane ne ma suke da matsala fa. Kun san duk wanda ka ga wai zai ce ma shi kunya yake ji, to in kunya ta yawa ƙarya yake, matsoraci ne. Kai tsaye, tunda wancan da ya rasu shine mai haƙƙi kuma shari'a ta mallaka muku, to dan me yasa shi wannan zai hau ya riƙe ya ce ba zai bayar ba? Yanzu da yawa mata da gonakansu a hannun yayinsu maza, wallahi sai kaga har ya kai 'ya'yan wannan ɗan uwan matar ya zo sun zo suna ikirarin cewa gonar ta babansu ce, wanda an raba gadon, an rarraba, an fasalta, ya kama na ƙanwarsa ya riƙe. Da ya kama na ƙanwarsa ya riƙe, ita kuma tana jin nauyin ta zo ta ce za ta sayar, ya ce yana nomawa, ko ta ce ya bata kuɗin haya, zai ce ba ta da mutunci. To irin wannan zalunci shine yake faruwa a tsakanin al'umma, wanda ta kai ta kawo har gado yana shiga gado. Yanzu za ku ga inda gado yake shiga gado da yawa. Mai gida zai rasu, idan mai gida ya rasu, abin tausayi da za ka gani shi ne sai ya kai ba a raba gado ba har 'ya'yan nasa su ma su fara mutuwa. Su kuma wanda ba su yi karatu ba sai ka suna cewa ana ƙara wa mamaci nauyin ƙasa in ba a raba gado ba. Wa ya faɗa? Na ruwansa da gadon ku? Shi ne ya bar muku, oho muku kakkura ba, oho muku ku mallaka a mutum da yawa. Ba ruwan wanda yake kwance a kabari da zancen cewa wai gadon ku wai ya ƙara masa nauyin ƙasa, sai dai in shi ne ya faɗa muku cewa kar ku raba ko kuma kuka yi masa umarni, kuka bi umarninsa. Don haka abin da mutane suke yi su fahimta su gane, tun da za ka iya rabuwa da mahaifiyarka, za ka rabu da mahaifinka ya bar maka wani abu, to zancen wani babban yaya ko wani baffa ko kawu su kama arzikinka su riƙe maka, su kama arzikinka su riƙe maka. Wallahi akwai wanda na ga abin mamaki, an haɗa shi da shi da yayansa, yayan kusan ya haife shi, an haɗa shi shi da yayansa a gado. Yayan ya shige cikin gidan yana zanne yana ta zazzaga 'ya'ya a cikin gidan. Amma abin mamaki, yaron ya yi ta kara, ya yi ta kara shekaru masu yawa, an ƙi ɗauka a bashi gadonsa. Har ta kai ya zo zai yi aure, ya ce a bashi wani abu daga gadon, ko shi yayan ya saya ko yayan ya bashi gurin ya zanna. Yayan ya hana shi. Shi kuma yana jin tsoron kada ya je ya yi wa yayan rashin kyautawa, yayan shi ne mai tambayo aure, ya ce ba zai tambayo auren ba. Haka ya yi haƙuri yana cin jikinsa abin an hana shi gadonsa, ba a bashi ba, kuma ga ta matsalar kamar yawa. Ƙarshe kun sanya aka yi? Sai yayin ya ce masa wai ya yi haƙuri za su kama masa haya da gadonsa ba, wanda ya kai ya zanna har ya ɗauko wani ma, sai aka ce za a kama mara haya. Aka ce masa za a kama masa haya shekara 2 ko makamancin haka, ko shekara 1 ne. Wallahi abin da zai baku mamaki, da aka tashi sai aka bashi kuɗin hayar wata 6. Matar da tsohon ciki sai ga gidan haya suna masa alata za su tashe shi. Ga haƙƙinsa a nan an hana shi. Wai da ya yi magana sai wani daga yayansa, daga cikin yayin, domin yayin ba ɗaya ba ne, sai ce wai ya zai kashe zuciyarsa ya dinga tunanin gado. Kun ci wata magana, ya zai yi ya kashe zuciyarsa ya dinga tunanin gadon da babansa ya bar masa, ya fita je ya nemi nasa. Kun san abin tausayi? Dukka yayin su ma a gidan gadon suke. Tashe duka masu mataccen zuciya ne. To irin wannan zaluncin yanzu wallahi akwai gidajen da irin shafta-shaftan gidaje a gari za ka samu gida ne wani ya kai kusan anguwa guda, na kaka kusan na biyu ne ko na uku.
'Yan uwa kowa ya gutsuri inda yake so ya gina, yana tsoron ya ce a raba gado a ce zai raba zumunci. Kun san haka jahilai suke yi, wai in ka ce a raba gado ya ce wai za ka raba zumunci. To sai ka yi ta haƙuri, ka yi ta haƙuri har ka mutu. ‘Ya'yanka ma su zo ba su san kan abun ba, jikaninka ma su zo a haife su a gidan. An badala abin, an yi shirme da abubuwa marasa daɗi a gidan. Ƙarshe haka gidan zai tashi ya rayu, a zo za a yi rabon gadon a rasa ta ina za a fara. Don haka karka ce wai idan Allah yana magana zai narkon azaba ga wanda suka hau kan kayan marayu, wai Allah yana maganar marayu 'yan ƙanana ne. A'a, duk girman mutum idan aka kama masa dukiyarsa aka riƙe masa, ba a yanka mar haƙƙinsa ya je ya amfana da shi ba, shi ma sunansa maraya. Kuma lalle Allah ba zai bari ba sai ya jefa wanda ya cinye masa ko wanda ya riƙe masa haƙƙinsa bala'in da ba zai iya tunkara ba wallahi. Ko ka ga gashi a zahiri cikin dukiyar, amma ka gan shi kullum cikin talaucin zuciya ko talaucin rayuwa ko firgici na rayuwa ko damuwa, za ka ga wannan. Abu na gaba a wannan gabar, akwai waɗanda su ba wai tunaninsu za a ce za su raba zumunci ba ne. Su tunaninsu dukiyar da baban ya bari ko dukiyar da maman ta bari a ƙauye. Su kuma mutanen ƙauye suna musulunci amma munafukan musulmai ne. Me yasa na ce munafukan musulmai? Matsafa ne sosai. Yanzu manka za ta rasu ka je neman gadonta, ko babanka zai rasu ka je neman gadonsa, sai a ce maka ka ɗan saurara kwana 2 ko kwana 3. Na ga wani saurayi ma da ake nuna mun shi a ko a Jigawa ne, na gan shi ya haukace haka. Wani zuwa da muka yi, sai nake tambaya wannan, amma asalinsa ba an haife shi mahaukaci ba ne. Sai ka ce a umansa ne ta rasu da babansa, sai ya je a bashi gadon su zai yi aure. Sai ‘yan uwan suka ce ya saurara kwana 3 za a raba gadon sai a bashi ko za a sai haƙƙin nasa. Kwana 3 tana cikawa sai gashi yana kwaɗe rigarsa da wandonsa yana zurawa da gudu. Kai ka san mutum kaga yana zurawa da gudu ba riga ba wando, ai kai ka san ƙarshen rashin lafiya ta samu. Kar ku ce wai a yara suke wa. Na ga dattijai, ɗaya baban abokinmu ne, ya je ya tambayi gadonsa bayan ya girma ya zama uban wane kakan wani. Wallahi da suka masa wani abu, tun daga wancan wurin ya fara gudawa har ya baro garin, kai ƙarshe sai da ta kai kwanta a gadon asibiti. Akwai wanda kuma shi ma ya zama babba, da ya je shi kuma gadon mansa ya je ya tambaya. Wallahi da aka mar wani abu har ya rasu bai yi hankali ba, ya haukace tuburan. Idan ya ɓata ma, idan yana raye, idan yana zanne gidansa fa, anguwarsa, garinsa fa inda yake raye, amma in ya fita daga gidansa sai an nemo shi, ɓata yake a cikin gari, saboda ya je ya tambayi gadon mansa. Kun ga waɗanda suke yin wannan in ba munafukan musulmai ba ne su waye? Ka raba mutum da hankalinsa, ka raba mutum da lafiyarsa, ka raba mutum da abubuwa da dama akan haƙƙinsa ba haƙƙinka ba. Kuma kar ku ce wai wannan maganar fa a cikin ƙauye ne kawai take, a cikin garin ma muna nan da su wasu matsafan da idan ka zo ka ce kana buƙatar haƙƙinka sai sun mantar da kai. Baka isa ka zo ka tambaya ba, in ka tambaya lafiyar ka za ka yi ta tata. Rayin rayuwa ce wannan. Mutane su kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba su ba. Don haka a nan gurin abin da ake buƙatar mu fahimta, haƙƙin wani ba naka ba, kai iya bakin ƙoƙari ka fita daga cikinsa. In kuma ka san za ka zauna a ciki dole kafin ka mallaki naka, to ku yi kuɗin haya da shi ka dinga biyansa. In kun yi kuɗin haya da shi ba ka da matsala. Wannan shine abin da idan ka yi ba ka da ƙura a lahira, domin kuɗin haya kake biya.
Ba wai kana yi dan danne haƙƙinsa ba ne. Don haka mutane su kiyaye, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kar su zo su zanna a cikin haƙƙin wani. Haƙƙin wani ba nasu ba ne. In ka zanna kuma, to ka biya su kuɗin zaman da kake yi. Wannan shi ne. Amma a haukata mutane akan haƙƙinsu, a yi musu kaza, a yi musu kaza, ba daidai ba ne. Kuma wata shawara a taƙaice da zan bayar: mutane da yawa da suka san suna da haƙƙinsu a hannun wani, irin mutanen ƙauyen nan, in ka san za ka ci, in kai din baka zama wani ƙwaro ne tsumamme wanda ba za ka taɓu ba, to sai ka nemi polisawa mota guda sai su raka ka. In an je aka ga tun an ga motar polisawa ta shiga gidan sarkin gari, za a yi ta mamaki. Daga cikin gidan sarkin gari sun gaya wa sarki ga abin da ya kasa, sun taho cikin gidan dangi, za a zo a yi magana. Wane, ya muka ganka da polisawa? Ka ce wallahi kaka ko baba ko baffa, na zo karɓan gado na ne. Ce to me ya haɗa ka da polisawa kuma? Ka ce a baffa, ai sun rako ni ne, ni yarjejeniya a idansu da ku, idan na karɓi gado na har nan da shekara 70 na samu matsala, ku za a kama. Wannan gaskiya ne, domin in an kai an maka tsafi ya kama ka, ka haukace, ai wancan polisan duk ba za a tsafa su, gwamnati a ce babu ma'aikatan za su kamo su ba. Ina ga wannan zai fi zama solution kan abin da ake yi. Amma ana zaluntar al'umma, wallahi da yawa za ku ga sun samu matsala, sai a ce maka a matsalar gado ne. Ta Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, wallahu a'lam.